Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Zee 'yar bariki kashi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Zee tana kwance a falo ta kunna waƙa a speaker, idonta a lumshe tana bin waƙar. Tali ta yi knocking ƙofar, a hankali ta tashi daga kwancen da take ta nufi ƙofar ta buɗe. Rungume Tali Zee ta yi cikin tsananin murnar ganinta. "Oyoyo my Tali. Yaushe kika dawo? Na yi kewarki sosai." Sakinta Tali ta yi tana murmushi ta ce, "Ni ma na yi kewarki bariki ta. Uwar ɗaki na, Allah ya ƙara miki lafiya." Murmushi Zee ta yi, "Bestie, mu zauna ki faɗa min menene sirrin, na kin ƙara kyau abinki." Zama Tali ta yi tana dariya. "Bariki, ba dole in ƙara kyau ba, ina dab da cika burin zuciyata." Cikin mamaki Zee ta kalle ta, "Burin zuciyarki kuma Tali? Wani buri ne wannan da ban san shi ba?" Da fatan Tali ta dafa ta Tali ta yi ta ce, "My Zee, wani guy ne na daɗe ina son sa da sha'awarsa, sai yanzu burina zai cika a kansa, saboda mun kusa fara mu'amala da shi." "Kai Tali, wallahi ke jarababbiya ce kuma mayya. Son mazanki yayi yawa da shegiyar sha'awa, ke kwata-kwata ba kya gajiya a yi ta dashinki kamar jaka, don uwarki sai kin je kin yage garin yawan sex." Dariya Tali ta kama yi. "Haba my Zee, ai maza su ne jin daɗin rayuwarsu, su jiyar da kai daɗi su baka kuɗi." Taɓa baki Zee ta yi ta ce, "Sai ki ta fama ai, ya hanya, ya Nijar ɗin?" "Lafiya ƙalau." Tali ta fuskanci Zee sosai ta ce, "Ƙawata, akan maganar Alhaji Ayuba na zo da muka yi magana da ke kwanaki." Ɓata fuska Zee ta yi ta ce, "Me ya faru kuma?" "Ya ce min ne idan ya kira ki ba kya ɗagawa, kuma shi yana tsananin son ki, yana buƙatar ki." Matsowa jikinta Tali ta yi tare da kama hannunta ta wani marairaice, "Don Allah my Zee, ki yarda ki amince masa ko da sau ɗaya ne, please tawa." Kallonta kawai Zee take, ta san shegen son kuɗin Tali, ƙila ya bata cin hanci ne shi yasa take masa wannan fadancin. Numfasawa ta yi ta ce, "Tali, yanzu bana son yin mu'amala da maza kamar yadda na yi a baya, saboda mazan bariki suna kallon mu ne tamkar bola, duk sharar da suka kwaso a kanmu za su juye. Bana son na sake maimaita irin rayuwar da na yi a Kaduna, rayuwar gidan bariki anti boss, saboda rayuwa ce mara ‘yanci. Shi yasa tun da Jeboy ya dawo da ni Kano na daina mu'amala da kowa sai shi kaɗai. Tali, kin san Jeboy idan ya ganni da wani namiji muna mu'amala zai iya kashe shi, kuma ni bana son ɓacin ransa, ke ma kin sani. Haba ƙawata, kina takura kanki akan Jeboy da yawa, ki koma ainihin barikin ki da na sani mai gwara kan maza. Shi ma fa Jeboy ɗin ba da ke kaɗai yake mu'amala ba." Da sauri Zee ta katse ta, "Dakata Tali, tun ba yau kike faɗa min Jeboy yana mu'amala da wasu matan bayan ni. Kin san me yasa bana damuwa ko na tsananta bincike akan hakan?" Girgiza mata kai kawai Tali ta yi alamar a'a. Saboda bana son shiga abin da bai shafe ni ba. Idan ma Jeboy yana bin wasu matan a waje, yana ƙoƙari sosai wajen ɓoye min domin ban ga alama ba. Wani murmushi Zee ta yi wanda Tali ta kasa fassara shi. "Amma wallahi Tali, duk ranar da na gani da idona Jeboy yana mu'amala da wata shegiya, sai na karya ta, kuma sai na mata jabgegen attarugu a gindinta, ko ma wace ce." Dam ƙirjin Tali ya buga, gabanta yanke ya faɗi, domin ta san duk abin da Zee ta ce za ta aikata sai ta aikata. Gani take yi kamar Zee da ita take, kamar ta san me take ƙulla mata. Amma da yake cikakkiyar 'yar duniya ce, sai ta dake ta ce, "Ina bayan ki uwar ɗakina, ki ta uban kowa kuma ki zauna lafiya. Kada ki ragawa duk wanda ya taɓa ki." Kawai Zee ta ce, bata ƙara cewa komai ba. "Ƙawata, kin san ba zan cutar da ke ba. Alhaji Ayuba na san shi, duk abin da kika gudu ba zai faru ba. Shi babban mutum ne, ba zai akuyancin ƙananan yara ba. Please my Zee, ina neman alfarma ki amince masa." "Oh my Tali mayya, idan kika nace wa abu dole sai kin ga kin samu nasara kike haƙura. Kin fi ƙarfin komai a gurina Tali. Na san kuma ba za ki taɓa cutar da ni ba. Zan kula Alhaji Ayuba ko don ki ji daɗi." Cikin tsananin farin ciki Tali ta rungume Zee, "Na gode sosai bestie, Allah ya bar min ke." A ranta kuwa cewa take, "Shegiya, a tunaninki ba zan cutar da ke ba, baki san na tsane ki ba, baki san gadar zaren da nake ƙulla miki ba, wadda kina hawa na san bakin ciki sai yayi ajalinki." Ƙara rungume ta Zee ta yi a jikinta. "Ba komai my Tali, kin fi ƙarfin komai a gurina." Sun ɗan taɓa hira Tali ta miƙe ta yi wa Zee sallama ta fito domin tana so.
Bayan ta ga mamanta ta je club ta ɗan kurɓi barasa, kwana biyu bata cashe ba. Bayan Tali ta fita, Zee ta miƙe ta fara kai kawo a falon. Tunda Tali take faɗa mata J-boy na bin wasu matan, abin bai taɓa damunta ba kamar yau. Ko dai Tali da gaske, ita dai bata taɓa ganin wata alama da take nuna mata hakan, duk da J-boy ɗan iskan kansa ne. Amma tunda suka fara mu'amala ya mata alƙawarin ya daina mu'amala da kowa sai ita. Ajiyar zuciya ta sauke, a fili ta furta, "Bari ya dawo zan tambaye shi da kaina." Sai wajen 11 J-boy ya shigo gidan, har ta gaji da jiran shi ta koma ɗaki ta kwanta, amma ba bacci take ba, light ɗin ɗakin a kunne domin ita har ta kashe, kallonta ya tsaya yana yi. Ganin yadda ta yi dai akan gado, tana jin shi ya shigo ɗakin amma ta rintse idonta. Murmushi yayin ya san ba bacci take ba. Ƙarasawa yayi gare ta ya tallafo ta jikinsa. "My life, na dawo fa, ki buɗe idonki ki ga masoyinki," ya ƙarashe zancen tare da shafa tudun nonuwanta. Buge hannunsa ta yi daga ƙirjinta tare da janye jikinta daga nasa. Tana ɓata fuska tare da turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. "Oh my baby, na san na yi laifi, I'm sorry. Wani ɗan uzuri ne ya tsaida ni. Na tuba, ba zan ƙara ba," ya wani marairaice mata har da kama kunne. Hararsa ta yi ta juya masa baya. Matsawa kusa da ita yayi ya rungume ta ta baya. "Haba tawan, ki min magana mana in ji daɗi na yi kewarki fa." Cikin raɗa-raɗa ya mata maganar, ya wani narke mata a jiki. Banza ta masa. Ci gaba yayi da rarrashinta, sai shagwaɓa yake mata tamkar zai sa mata kuka. Tausayinsa ne ya kama ta, ga kuwa wani yanayi da ya sa ta a ciki. Rigimar tasa gaba ɗaya ta fara sa ta hawa network. Juyawa ta yi tana kallon sa, murmushi ta masa tana shafa gefen fuskarsa. "My sugar," ta kira sunansa. Make kafaɗa ya yi kamar wani ƙaramin yaro. "Ba ruwana da ke, sai da kika gama ja min rai sannan za ki haƙura na yi fushi." Dariya ma ya bata, hakan ya sa ta darawa. Yanda ya yi maganar kamar wani ƙaramin yaro. Kwantar da kansa ta yi a kan cinyarta tana shafa sumar kansa. "Sorry my sugar, kai ne ai ka tafi ka bar ni ina ta jiran ka, amma yanzu mun shirya, bari ma na baka nono ka sha, tun ɗazu suke min ƙaiƙayi. Su ma sun yi kewarka," ta faɗi hakan tana zaro nonon daga cikin rigar baccin da ke jikinta. Tamkar yaron da ya shekara bai sha nonon uwarsa ba, haka J-boy ya kai nonon Zee bakinsa. Ya fara tsotsa haɗi da kai hannunsa kan ɗayan yana lailaye nipples ɗinta. Lumshe ido Zee ta yi saboda daɗin da ya ziyarce ta. "Wash my sugar, daɗi." Tuni ta manta da wani batun da Tali ta faɗa mata. Suka kwashi daɗinsu. Washegari cikin tsananin farin ciki yau Tali ta tashi saboda yau ce ranar haɗuwarta da masoyinta J-boy. Misalin ƙarfe 3 na yamma Zee ce kwance a jikin J-boy tana zuba masa shagwaɓa. Ganin ya shirya yana shirin fita. "Ni dai gaskiya my sugar bana son ka tafi ka bar ni, ka zauna kawai mu ji daɗin mu." Bakinta da ta turo yayi kissing tare da faɗin, "I'm sorry dear, kin san na fi son kasancewa da ke fiye da komai a duniya. Ba daɗewa zan yi ba yau. Anjima kaɗan zan dawo sai mu ji daɗin namu. Tashi mu je ki raka ni." Har bakin ƙofar falo ta raka shi. Sai da yayi kissing ɗinta sosai har da sha mata boobs, wai sallama yake yi da su, sannan ya bar ya tafi suna ɗagawa junansu hannu. Ƙarfe 4 na yamma Tali ta gama shirinta cikin wata haɗaɗɗiyar gown wadda ta matuƙar kama mata jikinta tare da bayyana duka surorin jikinta. Ta rambaɗa kwallin da boka ya bata tare da turare jikinta da hayaƙin da ya bata. Ba tare da jan aji ba ta kira J-boy take sanar masa ta shirya, shi kaɗai take jira. Address ɗin wani ɓoyayyen gurin shaƙatawa ya turo mata inda yake babu wanda zai gan shi balle a kai wa Zee rahoto. A nan ne kuma yake haɗuwa a duk wata yarinya da ya so saboda gurin ba fitacce ba ne, ba kowa ya san shi ba. Tali saboda zumuɗi ta ma riga shi zuwa wajen. Suna tafe tana karairaya tare da karkaɗa jiki tana taunar chewing gum ɗinta. Gurin ya burge ta saboda ba mutane da yawa kuma kowa harkar gabansa yake yi. Zama ta yi a kan kujera da ke zagaye da tebur da ke wurin. Wayarta ta ɗauko tana latsawa. Ta yi kusan 15 minutes sannan J-boy ya ƙaraso. Kiranta ya yi a waya. "Hello big boy," ta faɗa cikin iya yi bayan ta ɗaga wayar. "Yes madam, ga ni fa na ƙaraso gurin, kina ina ne?" Juyawa ta yi gefenta ta hango shi yana sanye cikin ƙananun kaya, ya yi matuƙar kyau. "Juyo gefen hagunka, za ka ga wata mai red ɗin riga a zaune ita kaɗai." Juyowa ya yi ya hango ta tana ɗaga masa hannu. Da ɗan tazara a tsakaninsu.
Kuma idonta yana sanye cikin baƙin glass, hakan yasa bai gane Tali ba ce. Ƙarasowa yayi gare ta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Zare glass ɗin idonta Tali ta yi tare da juyawa tana kallon sa, tana mayar masa da martanin murmushinsa. Kamewa J-boy yayi a tsayen da yake, yana kallon Tali cike da mamaki. Miƙewa Tali ta yi tare da kamo hannunsa. "J-boy, ka zauna mana muyi maganar a zaune." Ta faɗi hakan tana masa wani fari da ido. Zama yayi a kujerar da ke kusa da ita. Har lokacin bai ce mata komai ba, sai ido yake binta da shi. "Ka yi mamakin ganina ko, J-boy?" Girgiza mata kai yayi tare da faɗin, "Da farko dai na yi mamaki, amma da na tuno da wasu abubuwa sai mamakin ya gushe daga raina. Tabbas Tali, biri ya yi kama da mutum, kuma dama tun da na ji muryarki na san tabbas na san muryar. Kawai dai na kasa tuno inda na san ta ne." Murmushi Tali ta yi ta ce, "J-boy, a gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Zuciyata ta kamu da matsanancin son ka da ƙaunarka, wanda na yi ƙoƙarin ɓoye hakan ko don Zee, amma gaskiya na kasa, ba zan iya ba. Son ka ya yi min illa, J-boy, wanda ya sa ba zan iya rayuwa babu kai ba." Ta ƙarashe maganar tana tsare shi da idanuwanta. Murmushi ya mata yana binta da wani mayen kallo, a ransa yana cewa, "Na daɗe da sanin hakan, kuma daman wannan ranar nake jira ki furta da bakinki, ko ba komai ke ma zan huta da ke." Katse mata tunani ta yi ta hanyar kamo hannun shi. "Please J-boy, na ji ka yi shiru, ko baka yi accepting ɗina ba ne?" Tamkar za ta yi kuka take masa magana. Matse hannun nata yayi yana massaging ɗinsa. "Haba Tali, ai kin fi ƙarfin wani namiji ya ce baya son ki. Dama ni ma kin daɗe kina burge ni, na yi accepting ɗinki, Tali." Bata bari ya ƙarasa ba ta rungume shi ta gefe. "Na gode sosai, J-boy, ka gama min komai a duniya tunda ka yi accepting ɗina. I love you, my guy." Hannunsa ya sa yana shafa bayanta. "Love you too, Tali." Saboda farin ciki Tali bata san sanda ta ƙyalƙyale da dariyan farin ciki ba. "Wayyo J-boy, daɗi zai kashe ni. Dama zan ga ranar da za ka ce kana so na? Dama za mu yi rayuwa tare? Dama kai ma ina burge ka? Ban san da me zan saka maka ba, J-boy." Murmushi yayi. "Da kanki mana, Tali." Ba tare da kunyar ido ba al'umma ba, Tali ta kai hannu ta shafo chest ɗinsa da ta cika wandonsa. "Na daɗe ina kwaɗayin wannan kayan daɗin naka. Ashe da rabon zan ji daɗin nasu." Daidai nan wasu ‘yan mata guda biyu suka shigo gurin. Da sauri ɗayar ta ja baya tare da faɗin, "Kutuma Lima, kalli can gurin." Wadda aka kira da Lima ta kalli inda ƙawar tata take nuna mata. Cikin mamaki ta ce, "Lumsi, ai wannan ai Tali ce da J-boy ɗin Zee Bariki." Tabɗijan, lallai duniya babu amana. Jibi yadda suke dariya suna hira cikin nishaɗi. Ta wani kwanta a jikinsa, shi kuma ɗan akuya sai wani shafa ta yake yi. To wallahi sai na kira Zee na faɗa mata, domin wannan cin amana ne. Da sauri Lumsi ta katse ta, "Kar ki yi haka Lima, za ki haɗa babban faɗa. Kin san halin Zee, kin san halin Tali, dukkansu ba kanwar lasa ba ne." "Ƙyale ni Lumsi, Zee ta min mutunci a rayuwata, don haka wallahi sai na sanar mata ko ma me zai faru ya faru. Kuma ma ba direct zan faɗa mata ba, na san me zan ce mata. To idan ta ga numban ki ba? Ai ba da SIM ɗina zan kira ta ba, da wannan SIM ɗin data ne. Kuma anjima ma zan cire shi daga wayata." Da sauri ta ɗauko wayarta daga jaka, saƙo ta fara turawa Zee ɗin. Bayan ya je kuma ta danna mata kira. Zee tana kwance a kan gadonta tana tunanin masoyinta da ya tafi ya bar ta da kewarsa. Wayarta ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Bata duba ba don ta yi saƙon kamfani ne, ta yi zaton kamfani. Daga baya kuma sai ta ji wayar ya fara ringing. Ɗaukowa ta yi ta ga baƙuwar namba ce. Kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗaga. Lima jin Zee ta ɗaga ta canza murya ta ce, "Ina magana da Zee Bariki?" "Eh, ni ce Zee," ta ba ta amsa. "Oh, na tura miki address ɗin wani gurin shaƙatawa, ki sauri ki ƙaraso gurin domin da akwai matsala babba." "Matsala kuma ta me?" Zee ta tambaya tana tashi zaune, ƙirjinta na dukan uku uku. "Idan kin zo za ki gani, ke dai ki sauri ki ƙaraso." Lima na gama faɗar haka ta kashe wayarta tare da jan hannun Lumsi suka yi gaba. Sosai Zee ta shiga ruɗani domin ba a taɓa mata makamancin wannan abun ba. Matsala kuma ta me? Ta tambayi kanta. Bata dame bata amsa. Ji ta yi hankalinta ya yi gurin, zuciyarta na azazzalar ta je ta ga menene yake faruwa da har aka kira ta. Inbox ta shiga ta duba message ɗin da aka turo mata. Da sauri ta tashi ta zura takalminta, key ɗin mota tana.
Gidan kawai ta ɗauka ta fice da sauri. Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin Zee 'Yar Bariki kashi na 12.